أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah maɗaukakin sarki wanda da ni'imar shi da rahaman shi ya kawo mu wannan rana mai albarka. Yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya na karatunmu na littafin Akhta'ul Musallin, wato kurakuran masallata, kurakuran da masu yin sallah suke yi a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Shema na Juma'a Kado FCT Abuja, a cikin wannan rana mai albarka, rana ta Laraba. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah maɗaukakin sarki akan wannan karatu ɗin. Kamar yadda muka yi bayani wancan, mun tsaya a akhta'uhum fi nawaqidil wudu'i, kurakuran da mutane suke yi a wajen abubuwan da suke lalata alwala ko abubuwan da suke lalata alwala. Kuma mun yi ko mun karanto abubuwan da babu saɓani a ciki, wanda duk malaman fiqh sun ittifaki a kai, in ka aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da suka wuce a baya, kan cewa lalle alwalan mutum ta lalace. Yanzu za mu shiga saniyan, na biyu, mas'alatun fiha khilaf, matsalolin da akwai saɓani a ciki shine za mu shiga matsalan abin da ke warware alwala amma wanda yake da saɓani a ciki. Shine malai ce mana masu zakari, mutum ya shafi al'auran shi bayan ya yi alwala, me ya hukuncin shi a shar'ance? Malam ya ce sha'a baina ammatul musallin, wato wannan maganan ta yaɗu ga mafi yawancin masallata masu yin sallah, wa khasatuhum anna masaha zakara, anna masu zakari yanqudu wudu'a, cewa lalle duk mutumin da yayi alwala kuma ya shafi azzakarin shi, lalle alwalan shi ya karye. Haka mafi yawanci mutane suka ɗauka ko kuma suka tafi a kai. Wa huwa mazhabu Malikin wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq wa istadallu bi qawlihi. Wannan maganan ita ce mazhaban Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad da Ishaq. Wastadallu bi qawlihi, sai suka kafa hujja da faɗin Annabi ko kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man massa zakaruhu falyatawadda, cewa duk mutumin da ya shafi azzakarin shi bayan yayi alwala, to lallai ya maimaita alwala. Wannan hadisin akhrajahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud shi ya rawaito wannan hadisin, shi ya fito da shi. Wa hadha hadithun sahihun. Mala yake cewa wannan hadisin da wa'annan a'imma din suka dogara da shi hadisi ne wanda yake ingantacce. Wa yu'ariduhu hadith innama huwa bid'atun mink. Yake to kuma akwai wani hadisin da yake cin karo da wannan hadisin. Hadisin shine manzo Allah ya ce innama huwa bid'atun minka, cewa lallai shi azzakarin mutum wani yanki ne na cikin wata gaba ce daga cikin gaɓoɓin mutum. Ana nufin a wannan hadisin a cewa ko da ka yi alwala, in ka shafi azzakarinka, cewa alwalanka bai karye ba. Wannan hadisin akhrajahu Abu Dawud, shi ma Abu Dawud ne ya sake fito da wannan hadisi. Wa huwa mazhabu Aliyu wa bin Mas'ud wa Thawri wal Hanafiyya. Mala ya ce to shi kuma wannan maganan cewa lallai taɓa zakari bayan alwala baya warware alwala, wa huwa mazhabu Ali, shine abin da Sayyidina Ali ya tafi a kai, wa Ibn Mas'ud da Abdullahi bin Mas'ud, wa Sauri da Imamu Sauri, Wal Hanafiya da Abu Hanifa, su kuma sun tafi akan cewa ko kayi alwala, bayan kayi alwala ka je ka taɓa al'auranka, alwalanka tana nan. Su kuma suka tafi a haka, radiyallahu anhum, Allah shi ƙara musu yarda. Wannan maganan za a same ta a littafin Addini Khalis. Sai yake cewa marubucin littafi kenan, wala budda min tawafuq bainal hadithain. Yace to tunda an samu hadisai ingantattu kuma mutum ɗaya ruwaito su, shi ruwaito na farkon akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk mutumin da ya taɓa al'auran shi bayan alwala sai ya sake alwala. Sannan ya sake ruwaito wani hadisin kuma ingantacce daga wani sahabin na daban cewa in har kai alwala ka taɓa al'auranka, to dama ai shi ma al'auran naka wata gaba ne cikin gaɓoɓin jikinka, ba sai ka sake alwala ba. To sai mala ce to fa ba makawa, kuma hadisai ne duka ingantattu, to ba makawa dole ne mu saman ma waɗannan abubuwan, wannan hadisan mafita, domin kada mutane su samu ruɗani misali akai, tunda har ma malamai magabata an samu ruɗanin misali da ko kuma da bambancin fahimta misali a cikin hadisan guda biyu. Shine mala yake cewa wala budda min tawafuq bainal hadithain, dole ne mu haɗa kawunan waɗannan hadisan, wa huwa ma namilu ilaihi, mu abinda muke tafiya a kai, in ji shi marubucin littafin kenan. Yake cewa fama massa zakarahu li shahawatin falyatawadda, li qawlihi sallallahu alaihi wasallam man massa zakarahu falyatawadda. Sai yake cewa shi abinda hukunci da zai fidda tsakanin wannan hadisan guda biyu shine tun mutumin da ya shafi al'auran shi ko kuma ya taɓa al'auran shi bayan ya yi alwala don sha'awa, to lalle ya sake alwala, lalle ya sake alwala. Wa man massahu duna zalika fala shay'an alayhi. Kuma duk mutumin da ya shafe azzakarin shi misali, ko dan kaikayi ne ya ji ko wani abu bayan yayi alwala misali, ba ya shafe shi bane don sha'awa ko wani abu, ya ce babu wani abu, ba sai ka sake alwala ba. Shi ba za ka sake alwala ba in dai misali ko don kaikayi ne, ba ka shafa shi bane don sha'awa ko wani abu ba, ba sai ka sake alwala ba. Amma in kuma ka shafa shi ne misali don alwala, don sha'awa ko wani abu, to za ka sake alwala, in ji malam kenan. Sai yake cewa li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, innahu bid'atun min, saboda manzon Allah ya ce ai shi ma gaba ne daga cikin gaban jikinka, wannan al'auran naka, in dai ka shafe shi ba tare da sha'awa ba kenan. Kun ga wannan ya ɗauko hadisin innamal a'malu binniyat misali, shine kusan yana daga cikin abun da wa inna likulli imri'in ma nawa. Kowanne ayyuka misali Allah yana ma mutum hukunci da niyoyin da mutane suke kudurtawa ne da shi. To shine mala ya kawo mana wa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Sai mala ya kawo mana faɗin Ibn Taymiyyah yake cewa tsakanin ƙarƙashin wannan hadisai yake cewa wa yustahabbu alwudu'a aqiba dhanbi wa man massa dhakara idza taharraka ash-shahawa bi massihi wa taraddada fima idza lam yataharrak. To shine Ibn Taymiyyah sai yake cewa shi a sharhin wayannan hadisan cewa duk mutumin da bayan yayi alwala ya taɓa zakarin shi misali har ya kai da tashi, to ya sake alwala. In kuma bayan ka yi alwala misali ka taɓi zakarin naka amma bai kai ga tashi ba, bai tashi ba misali, to ba sai ka sake alwala ba, in ji Ibn Taymiyyah. Shi maganan da ya faɗi kenan. To kaga shi ma ya koma shi ma maganan malamin kawai misali kenan, wanda zai taɓa shi misali ya tashi, to kila kaga ya taɓa shi da sha'awa ne misali, shine dalilin da sa zai tashi kenan. Wa dhahaba ila zalika al-Albani fi Tamam al-Minna. Wannan maganan Imam al-Albani, wannan wanda yake tace hadisai ɗin nan misali, wanda yake bayanin shi ma ya tafi akan wannan maganan a cikin littafin Tamamul Minna. Wannan kenan shine matsalan da akwai khilafa a ciki ɓangaren abubuwan da suke warware alwala. Wannan abubuwan da ya kawo a cikin wannan littafin ga sunan kamar haka: khurujud dami, akwai fitan jini, babu saɓani a ciki, an faɗi hukuncin shi wancan karatun da ya wuce. Walamsul mar'ati, da kuma taɓa mace ko kuma shafa mace.
Taɓa jikin mace misali bayan kayan alwala, me hukuncin shi? An faɗe shi karatun da ya wuce. Wal qai'u wal kalsu, da kuma amai da kuma fidda kaki, shi ma an yi bayanin shi misali a karatun da ya wuce. Abubuwa guda uku kenan. Sai na huɗu shine wannan yanzu, shine shafan azzakari, shine wanda akwai khilafi a cikin malamai da makamancin haka nan gabaki da. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Za mu shiga babi na gaba, shine akhta'uhum fi tayammum. Akhta'uhum fi tayammum, kurakuran da mutane suke yi wajen yin taimama, wajen yin taimama in babu ruwa ko da ruwa, irin kurakuran da mutane suke yi. Malam yake cewa i'tiqad darbataini duna ghairihima, cewa akwai mutane da yawa ko kuma ƙudurta cewa lallai duk wanda zai yi taimama dole sai ya buga ƙasa sau biyu ko kuma ya taɓi ƙasa sau biyu, banda shi babu wani hukunci. To bari mu ji me gaskiyan maganar misali abin da yake daidai. Malai yake cewa kasirun minan nasi ya'taqiduna anna tayammum yakunu bi darbatayn. Yace da yawa mutane sun ɗauka cewa yin taimama dole ne mutum ya buga ƙasa sau biyu, dole ne mutum ya taɓi ƙasa ko ya bugi ƙasa sau biyu in zai zo yin taimama. Ce darabatun lil wajhi wa thaniya lil yadaini hatta al mirfaqain. Yace bugun ƙasa na farko abin da mutane suka ɗauka za a bugun ƙasa na farko don a shafe fuska, sannan kuma a yi ta biyu sai a shafe hannu har zuwa gwiwan hannu. To sai mala ce wala yajuzu ghairu zalika, kuma mutane har ma suna tunanin cewa ai a ɓangaren hukuncin taimama babu wani abin da ake yi kuma bayan wannan, wannan shine taimama ta haƙiƙa. Abin da mutane suka sa a cikin zuciyoyinsu kenan, mafi yawanci abin da suka tafi a kai kenan, ko kuma abin da suke tunani kenan. Yace walam yurid asahhu min darbatin wahida. Yace kuma alhalin a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a addinance a sunnance babu wani abin da aka taɓa rawaitowa akan taimama abin da yake mafi inganci koma bayan bugun ƙasa sau ɗaya. Shine ingantaccen magana, a taɓi ƙasa sau ɗaya ko a buga ƙasa sau ɗaya. Liwajahin wal kaffaini faqat. Yace kuma wannan bugun in aka yi shi za a shafe fuska ne kawai da kuma hannu zuwa wuyan hannu, ba gwiwan hannu ba, zuwa wuyan hannu, hannu zuwa wuyan hannu, tafukan hannu haka, iyakan nan daga nan zuwa nan haka. Kamar yadda mutum zai fara alwala zai wanke hannun shi misali daga nan zuwa wuyan hannu sau uku. Wa huwa allazi yanbaghi al-amalu alayhi, kuma ya ce malam shine wajibi, shine abin da ya kamata mutane su ci gaba da aiki da shi, ba wancan maganan na ɓangaren fiqhun mazhaban malikiya wanda mafi yawanci shi muka sani. Me dalilin shi? Malam ya ce fa an Ammar, an karɓo hadisi daga Ammar bin Yasir radiyallahu anhu, Allah ki ƙara masa yarda, qala yake cewa ajanabtu falam ajid al-ma'a fatama'katu. Yake cewa akwai wata rana janaba ta same ni kuma ban samu ruwan da zan yi wanka da shi ba, kawai sai na je aita maragatu fi sa'id, sai ya ce sai na je sai na yi birgima kamar yadda jaki yake wanka a cikin ƙasa ko toka haka misali, sai na je sai na birgima a cikin ƙasa haka misali, na birgima yadda jaki yake yi a cikin ƙasa. Wa sallaitu, sannan kuma sai na je na yi sallata. To lokacin da na yi wannan aikin ba kusa da manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. To da na dawo fa zakartu zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na zo sai na faɗa ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga abin da na yi lokacin da janaba ta kama ni kuma ban samu wanda zan yi wanka da shi ba, ga abin da na yi. Ya ce mai na je kawai sai na je na samu rairayi kawai misali ƙasa, sai na kwanta sai na yi birgima kamar da jaki yake birgima, sannan kawai na tashi na yi sallah da nufin taimama kenan. Faƙala Sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi sai ya koyar da shi yadda ake yi. Sai ya ce mai inna ma yakfika hakaza, ai ya Ammar, ai ma ya ishe ka kawai kai haka kawai ya ishe ka, ba sai ka je ka tuɓe misali ka je ka yi birgima kamar da jaki yake yi ba. Kamar ya tambayi manzon Allah to yaya zan yi, sai manzon Allah ya ce mai wa daraba nabiyya sallallahu alaihi wasallam bi kaffaihi al-arda, sai manzon Allah sai ya hada tafukan hannun shi misali haka sai ya buga kasa haka, wanfakha fihima thumma masaha bihima wajhahu wa kaffaihi. Sannan sai manzo Allah da bayan da ya buga haka sai ya sa sai abin sai ya fure kasan a hannun shi. To da ya fure daga nan thumma masaha biha wajhahu wa kaffaihi, sannan sai ya da ya fure daga nan sai ya shafe fuskan shaka misali da kasan ya shafe, sannan kuma sai ya dawo kuma sai ya sake ya abin ya shafe abin nan hannun shi haka. Kun ga taimama misali tana da bambanci kenan da alwala. Alwala nan hannun ake fara shafa da makamancin haka ne. To amma taimama a sunnance ita in ka bugi hannunka misali a ƙasa to kana fara shafan fuskan ka ne tukuna. In ka fara shafan fuskan misali ga baki ɗaya ka shafe ta, sannan sai ka dawo sai ka shafe hannayenka zuwa wuyan hannu, kuma ba sai ka kawo nan ba. To kun ji abin da manzo Allah ya faɗa mai, iyakan abin da kawai zai, babu ƙari a ciki. Wannan hadisin muttafaqun alayhi, akhrajahu Imam al-Bukhari wa Muslim. Imam al-Bukhari da Muslim sun suka rawaito wannan hadisin taimama din. To kun ga shine maganar tafi mafi inganci ɓangaren taimama. Ba abin da muka saba misali a masaban Maliki akan cewa misali zaka zo ka buga ƙasa ka shafe fuskanka misali, sannan ka zo ka buga ƙasa ka sake shafe hannunka misali haka, ka sake dawowa misali ka abun nan ba da makamancin su haka nan ba. Wannan shine magana mafi inganci. Allah ya ƙara ganar da mu. Shine malai yake cewa wa qala Ibn al-Qayyim fi Zadul Ma'ad. Ibn al-Qayyim, Allah ya ƙara, Allah ya mai rahama, ya faɗi a cikin littafin Zadul Ma'ad, walam yasihhu, lalle babu wata magana da ta inganta annahu tayammama bi darbataini wala ila al-mirfaqain, cewa babu wata magana da ta taɓa inganta akan cewa manzon Allah ya koyar da taimama mutum ya buga ƙasa sau biyu ko kuma ya shafe hannun shi daga nan har zuwa nan, babu wannan magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa man qala inna tayammuma ila al-mirfaqain, duk mutumin da ya ce lalle yin taimama ana shafa har zuwa gwiban hannu, fa inna ma huwa shay'un zadahu min indihi. Imam Ahmad ce duk mutumin da ya ce lalle taimama ana shafa har nan, to wannan shi ya ƙara wannan abun kawai zuwa gurin shi, amma wannan abun bai inganta daga manzon Allah ba. Zira da amince Allah su tabbata a gare shi. To kun ga mafi yawanci yana daga cikin manyan kurakuran da mutane suke sai shali akan wannan taimama din. Da yawa haka aka koyar da mu da makamancin sakanan. Shi yasa ƙarƙashin wannan magana bari ne wani lokaci a ƙarƙashin wannan magana. Ba daidai ba ne malamai su gina mutane akan bin mashaba guda ɗaya, akan bin mashaba. Abin da ya kamata a gina mutane misali akai yin aiki da Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aikin sahabbai da magabata shine abin da ya kamata a gina mutane akai, ba akan masaba ba. A yanzu misali irin wannan abin misali in ka kawo shi especially misali yammacin Afirka, mafi yawanci masaban Imam Malik littattafan shi muke amfani da shi da makamancin haka nan gabaki ɗaya. To bari na faɗa mana wani abu misali dalilin illan gina mutum misali akan masaba ɗin a yanzu. In ka ɗauki kawai kai masaban Imamu Malik kawai zaka ci gaba da amfani da shi misali, ba za ka ɗauki sauran maganganun wasu malaman ko da an samu wannan magana a cikin Alkur'ani ko hadisi da makamancin haka nan. To ran da ka koma irin su Tanzania, irin su Kenya, gabashin Afirka, to su kuma ba su amfani da masaban Imamu Malik, suna aiki da masaban Imamu Shafi'i, da shi suke amfani. In ka koma misali irin su Yemen, su Iraq, su kuma suna aiki da wata masaban ce misali daban, ba masaban Imamu Malik ba ne.
To kaga a kaddara yanzu kai ka ɗauka kawai kai ba za ka yi aiki da wani masaba ba sai masabar Imamu Malik. To sai a tura ka kila ambasado, za ka wakilci Najeriya misali a ƙasar Tanzania misali ko Kenya ko wata abin da misali, kuma su can kuma ba su aiki da masabar Imamu Malik. Za ka bi su sallah ko ba za ka bi su? Kaga dole ka bi su sallah, tunda su ka je ka sama misali in kana son sallan ka misali ta karɓi aiki ya kai ka can misali ko wani abu. To ƙarƙashin wannan magana mafi inganci shine a gina mutane akan aiki da Qur'ani da hadisi, shine abin da ke ne. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ƙara ganar da mu. Wannan kenan akan matsalan yin taimama. Sai na gaba, a khata'un fi awqatis salah. An gama da wancan, za mu shiga kurakuran da mutane suke yi a wajen lokutan sallah. Lokutan sallah, kun ga malam ya jero littafin tun daga farko, daga tsarki ya ɗauko ya zo kan alwala step by step, kamar yadda ake misali abun nan, babu alwala in babu tsarki, hakanan kuma babu sallah in babu alwala. To haka ya ɗauko step by step ya gina littafin akan haka. Yanzu misali tun da an gama da batun tsarki an shigo alwala, taimama tana makofin alwala ne misali, shi ma tsarki ne misali da makamanta. To shi yasa misali sai ya sa shi immediately bayan alwala. Ya kawo kuma yayi bayani misali magana takaitacciya kuma bayyananniya misali akan misali taimama. To kun ga an wuce. To yanzu kuma sai ya ɗauko misali lokutan sallah. Ai sai lokaci ya shiga sannan mutum zai fara preparing ɗin batun sallah ko sannan zai fara shirye-shiryen sallah. To yanzu su ma za mu shiga misali lokutan sallah, mu ji kowace sallah da muke wannan salloli guda biyar ɗin nan, wanne lokaci ne lokaci mafi inganci na kowace sallah. Shine malam zai mana bayani a yanzu. Shine malam yake cewa a khata'uhum fi awqatis salat, kurakuran da mutane suke aikatawa wajen lokutan sallah. Domin Allah madaukakin sarki yake yana faɗi a cikin Alkur'ani cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle Allah ya aje ma sallah wani lokaci misali, kowace sallah na farilla an aje mata lokacin ta misali na daban wanda ake yin shi. Ba za ka zo ba misali a yanzu sallar magariba ɗin nan da muka yi yanzu, ka ɗauko sallar isha'i ko kuma sallar isha'i ko asubahi ka zo ka yi shi a makofin sallar magariba, Allah ba zai karɓa ba. Ko kuma a ce yanzu misali ka ɗauki sallar isha'i ka je ka kai shi sallar asubahi, ka ce ƙila kana jin nishaɗi misali ka kwanta ka yi bacci, bacci ya ishe ka, ka tashi sallar asubahi kama Allah raka'a huɗu saboda nishaɗi da makamancin haka, Allah zai karɓe ta? Allah ba zai karɓe ta ba. Wannan raka'a biyun shi yake so a wannan sallar asubahi. To kowace sallah an sa mata lokacinta da adadin raka'o'in da za a yi. To shine mala yake cewa na farko as-salatu fi awqatil manhi aw manha anha. Malam zai ya ɗauko mana lokutan da aka hana yin sallah, sai ya ce warada nahyu ani salati ba'da salati subuh, cewa lallai hadisai ko kuma hani ya zo akan yin sallah bayan an gama sallan asubahi da safe hatta ta tsalo ash-shams, har lokacin da rana za ta fito, har lokacin fitowar rana. Daga lokacin da aka sallama sallan asubahi, in ba istisna'in raka'atan al-fajr ga mutumin da ya saba yin ta ko da lokaci kuma a ranar ya makara bai samu daman yin raka'atan al-fajr ba misali kafin ya shigo masallaci ko kafin ya yi ta an tayar da sallah, to shine akwai hadisin da manzo Allah ya halarta cewa ana sallamewa zaka iya tashi kai wannan raka'atan al-fajr. Kila za mu same shi ma a gaba insha Allah. Shine mala ya ce warada nahyu an salati ba'da salati subhi hatta tulu ash-shams. Lalle hani mai ƙarfi ya zo akan yin sallah bayan sallah mai sallah na asubahi har lokacin da rana za ta fito ko za ta huɗu, wa inda tulu'iha, da lokacin da ita ranar za ta fito, hatta tartafi a qadari rumhin, da lokacin da ranar ta fara fitowa ba a yin sallah har sai ta ɗan ɗaga gwargwadon tsawon mashi, gwargwadon tsawon mashi. Misali dai ta ɗaga misali ta kai kamar misali saman inda misali idan mutum Ya fuskance ta, zai iya kallonta misali ta fara ɗagawa, ta rabu da ƙasa. Wa inda istiwa'iha hatta tamila ila al-ghurub, da kuma lokacin da ita ranar ta daidaita misali a sama, hatta tamila ila al-ghurub, sai ta ɗan karkace, shine lokacin sallah azhar. Wa ba'da salatul asr hatta taghrub, da kuma bayan sallar la'asar har sai lokacin da ranar ta faɗi. Ana yin sallar la'asar, babu wata sallar nafila da ake sai rana ta faɗi. Shine mala yake ce mana zai kawo mana hujjan wayannan maganganun da ya faɗi, yake cewa fa an Amru bin Ubusa radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga Amru dan Ubusa, Allah shi ƙara masa da qala yake cewa qultu, cewa sai na ce, qala yake cewa qultu, sai na ce, shi ke nake yake tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ya nabi Allah, ya manzon Allah, akhbirni an salati, ka bani labari akan lokutan yin sallah ko kuma a game da sallah. Qala, sai manzon Allah ya bashi ansa yake ce mai salli subh, lalle kai sallan asubahi. ثم قصر عن الصلاة حتى تطلع الشمس وترتفع. In ka gama sallan asubahi to kada ka sake yin wata sallah sai rana ta fito kuma ta ɗaga, ta rabu da ƙasa sosai, sannan za ka sake yin wata sallah in ma za ka yi. Ta ce fa innaha tatlu'u baina qarni shaytan, cewa lalle wannan ranar da kake gani inda take fita, tana fita tsakankanin kafannin shaiɗan ne. Ita rana tana fita a tsakankanin kafannin shaiɗan ne. Wa hina idhin yasjudu laha al-kuffar, sannan kuma kafurai waɗanda ba su imani da Allah ba a wannan lokacin suke ma wannan ranar sujada. A wannan lokacin suke ma wannan ranar sujada, lokacin daidai da za ta fito ɗin. Summa salli, amma lokacin da ta ɗan ɗaga, to summa salli, to ka ci gaba da yin sallah. Fa inna salata mashhudatun mahdura hatta yastaqilla dhilli bi ramhin. Sai yake cewa daga wannan lokacin har dai ranar ta ɗan ɗaga, to ka ci gaba da yin sallan. Za ka ci gaba da yin sallah a wannan lokacin har lokacin da inuwar mutum zai koma kamar daidai tsawon shi, kamar daidai tsawon shi. Kuma wannan sallan da ake yin ta a wannan lokacin mahaduratin, lalle mala'iku suna halartar wannan sallan. Ita ce sallan da ake ce ma as-salatul awwabin. Ita ce a can cikin Alkur'ani Allah yake cewa abun nan ake kira ta salatul awabin, sallan in rana ta dan fito, sallan hantsi, ita ce salatul awabin. Duk mutumin da yake wannan sallan, duk wanda ya riƙe wannan sallah din, to wannan abun nan ana mai fatan abin da zai hana ka shiga aljanna sai dai mutuwa kawai. Tana cikin sallolin da ake son mutane su yawaita yin shi, sallan hantsi zuwa har kafin lokacin sallan azahar ya shiga, kamar yadda za mu ji a gaba. Hatta yastaqilla zillu durumhin, har sai ya kasance misali inuwa ta koma misali tsawon mashi ko kuma tsawon shi ne wannan inuwa ɗin misali. Sai yake cewa sun makasar anis sala, daga wannan lokacin kuma kada ka sake yin wata sallah ɗin. Fa innahu hina idhin yasjiru jahannama, domin a wannan lokacin wutan jahannama take hauhawa ko kuma take tashi, lokacin da kamar a ce misali daga 12 gabje da misali abin nan a ce ko minti 30 ko awa 1 kafin sallan shigar sallan azhar misali ta yi, a wannan lokacin shi kuma ba a son sallah a wannan lokacin, domin a lokacin wutan jahannama take hauhawa ko kuma take numfashi misali a wannan lokacin. Shi yasa za ku ji misali daidai wannan lokacin misali akwai zafi, misali akwai zafi da yawa, misali akwai za ku ji ranar tana da ƙarfi, misali akwai zafi a wannan lokacin.
Sai mala ya ci gaba da faɗi, ai manzo Allah ya ci gaba da faɗa, fa iza aqalla fai'u fa salli, fa iza aqbala al-fai'u fa salli. To lokacin da ranan ta ɗan karkace kaɗan, shine shigan azhar kenan, ta karkace daga tsakiya, to sai ce to sai kai sallah. Fa inna salata mashhudatun mahdura. Yace to kuma wannan lokacin shi ma sallah ce wacce mala'iku za su zo su halarce ta misali, kuma wacce ake zuwa mata ne a yi wannan sallah din a wannan lokacin. Hatta tusalli al-asra, da sallan azhar da la'asar. To kun ga misali lokacin su kusan tare yake shigowa, amma ana fara yin azhar din ne. Wannan ya ɗauki azhar da la'asar din gabaki ɗaya. Yace to in dai misali rana ta ɗan karkace haka, to a wannan lokacin zaka ci gaba da sallanka har sai lokacin da zaka yi sallar la'asar. Sun maqasir ani sala hatta tagharuba. In har kai sallar la'asar, to kada ka sake yin sallah har sai rana ta faɗi. Fa innaha tagharubu baina qarni shaytan, domin ita ranar ita kuma lokacin da ta zo faɗuwa kuma tana faɗuwa ne kuma tsakankanin kahonnin shaiɗan kuma. In ta zo faɗuwa tana faɗuwa a tsakankanin kahonnin shaiɗan. Wa hina idh yasjudu laha al-kuffar, kuma a wannan lokacin masu bautar rana a lokacin kuma suke mata sujada in ta zo faɗuwa kuma. To wannan su ne lokutan sallah. Mun ji lokutan sallah misali a cikin wannan hadisi, a yi sallan asubahi kafin gari ya waye kenan. Ana yin sallan asubahi, ba za a sake yin wata sallah ba sai rana ta ɗan ɗaga. Daga nan za ka iya sallanka har ka ƙaddara misali a ce 12 misali na rana. To daga 12 kuma za ka tsaye da sallah, ba za ka ci gaba da yin sallah ba sai rana ta ɗan karkace daga tsakiya, sannan kuma za ka ci gaba da sallanka har lokacin sallar la'asar. To idan kai sallar la'asar kuma ba za ka sake yin sallah ba har sai rana ta faɗi, sannan za ka yi sallar magariba. A wannan hadisin aka abun nan. To na ga kamar lokacin kiran sallah ya yi, amma bari mu ƙara hadisi na gaba, daga nan sai mu tsaya sai mu abun nan insha Allah. Hadisi na gaba, wa an Uqbata, tunda bayanin da yana tafiya tare ne. Wa an Uqbata bin Amir radiyallahu anhu qala, an karɓo wannan hadisin daga Uqbata dan Amir, Allah shi ƙara masa da yake cewa salata sa'atin min bidayati tulu'i shamsi, cewa lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce lokuta guda uku, lokuta guda uku ba a yin sallah. Lokaci na farko shine min bidayati tulu'i shamsi, rana tana fara kunno kai. Rana tana fara kunno kai kafin da minti 10. Gashi na ya kawo ashara da ƙa'id qabla tulu'i shamsi, minti 10 kafin rana ta fito ba a sallah, kafin rana ta fito. Wa ashara da ƙa'id qabla zuhur, da kuma minti 10 kafin lokacin sallan azhar ya shiga, shi ma ba a sallah a wannan hadisin. Sai ya ce wa ashara da ƙa'id qabla al-maghrib, da kuma mintuna 10 kafin rana ta faɗi, kafin a kira sallar magariba, shi ma ba a sallah. Mintuna 10 kafin rana ta fito da safe, mintuna 10 kafin farkon sallan azahar ya shiga, mintuna 10 kafin a kira sallan magariba, ba a sallah wannan lokuta guda uku. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nusalli fihinna, yake cewa lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya hana mu mu yi sallah a cikin wannan lokutan. Wa an naqdira fihinna mautana, kuma manzon Allah ya hana mu da mu je mu binne mamutan mu a daidai wannan lokaci. Manzon Allah ya hana a binne mamuci musulmi a daidai irin wannan lokutan. Hina taqalu shamsu baziga, lokacin da Rana ta fara fitowa har ta ɗan fara yin sama kaɗan, hatta tartafi'a, sai ta yi sama sosai. Wa hina yaqumu qa'imatu zahirati, da kuma lokacin da qa'imatu zahirati take tashi, lokacin da zafin wutan jahannama misali yake tashi, shi ma ba a yin sallah kafin sallan azhar kenan. Wa hina tadifu lil maghribi hatta taghruba, da kuma lokacin da rana ta karkace ko kuma za ta faɗi, sai lokacin da ta gama faɗuwa. Wannan hadisin akhrajahu Imamu Muslim da Abu Dawud wa Nisa'i wa Ibn Majah. Imamu Muslim shi ya rawaito wannan hadisin da Abu Dawud da Nisa'i da Ibn Majah su suka rawaito wannan hadisin. Domin wannan hadisi ya fayyace mana hadisin can da ya wuce na baya, wanda ya faɗa mana misali kada abin nan, shi yanzu wannan ya fayyace komai ma a ciki. Kun ji har mamata ba a binne su misali a wannan lokacin. Sai wannan magana, yaral jamhurul ulama jawazu qada'il fawaid ba'da salati subhi wal asr liqawlihi sallallahu alaihi wasallam: man nasiya salata falyusalliha idza zakaraha. Amma kuma mafi yawancin malamai ko kuma dukkan malamai sun tafi akan cewa mutum zai iya ramako a wa'annan lokutan da aka hana, za ka iya rama sallah. Misali, ka yi aiki misali ka gaji har aka gama sallan asubahi baka ji ba, kawai lokacin da zaka farka kawai sai ka kawai rana ma ta fara fitowa. To a wannan lokacin sai ka alwala kai sallan asubahin ka, tunda wucewa ta yi ba nafila ba ne, nafila aka hana yin sallah, kirkiran wata sallah a wannan lokaci ta aka hana, tunda farilla ce kuma ta wuce. Me dalilin shi? Dalilin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce man nasiya salata, duk mutumin da ya manta da wata sallah, falisalliha idza zakara, to ya sallace ta lokacin da ya tuna da wannan sallah din, lalle ka sallace ta. Tafiya ta kama ka ko aiki ya dan maka yawa misali har ka manta ma misali ka yi sallan azhar ko baka yi ba, to lokacin da ka tuna cewa wannan sallan ka yi ta ko baka yi ta ba, kawai ka yi alwala kawai ka yi sallan nan a wannan lokacin. Kuma a kowane lokaci, ko da daddare ne ko da rana ne, ko wani lokaci kawai ka tsaya kawai kabbara kai wannan sallah. Shine hukuncin addini, ba ɓangaren ruwaya mazhaban malikiya ba. Wai su daga cikin malikiya ko suka ce a yanzu in sallah ta wuce ka sallar magariba, to ba za ka yi sallar magariba sai magariba ta dawo, sannan sai ka yi waccan wacce ta wuce, sannan sai ka dawo ka yi wannan misali ta yau. Ba haka ba ne, kuskure ne. Kowace sallah a kaddara a yanzu misali sallar asuba ai karatun ta bayyane ake yi, kuma sallolin rana ai a sarci ake yin su misali da makamantan su haka nan gaba da. To lokacin da ka tuna baka yi sallar asubahi ba, kawai sai ka tashi ka yi sallar ka kawai, ka yi ta yanda a hayyanta yanda ake yin ta a bayyananta, ka tashi ka yi ta kawai. Muna fata Allah ya sa mu dace. Akwai bayanai, ɗan ƙarin bayani akan waɗannan hadisan, amma rara samu abin nan. Sai aka ce wa amma salatun nafilati faqad karahaha min as-sahaba Ali wa Ibn Mas'ud. Amma sallar nafila su kuma daga cikin sahabbai akwai wanda suka ce makaruhi ne, wai ba haramci ba ne, radiyallahu anhum. Daga cikin da ya faɗi wannan magana akwai Sayyidina Ali da Ibn Mas'ud, Allah shi kara musu yarda, wa ghairihim da wani su. Wa kana Umar radiyallahu anhu, amma shi kuma Sayyidina Umar ya daribu ala rak'atayn ba'da al-asr bi mahdarin min as-sahaba min ghairi nakir. Amma shi kuma Sayyidina Umar wanda aka ce manzo Allah ya ce mana fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ur rashidin, cewa mu riƙe sunnan shi annabin da kuma sunnan kalifofin shi wanda suke shiryayyu masu shiryarwa. Sayyidina Umar yana ciki, shine ma na biyu. To shi a zamanin da yake khalifa, lokacin da yake raye, duk mutumin da ya gani yana sallah bayan sallan asubahi ko bayan sallar la'asar, ya ga mutum ya je ya kabbara sallah ta nafila ba ta farilla ba, bugun shi yake da sanda, dukan shi yake sosai. Kuma duka sahabbai suna nan, kuma babu wanda ya taba mai inkari cewa abin da yake yin nan ba daidai ba ne. Shi Sayyidina Umar kenan. Kama kana Khalid bin Walid radiyallahu anhu yaf'alu zalika, kamar yanda Khalid bin Walid shi ma ya kasance yana aikata haka. Wa karihaha a'immatul mazahib Abu Hanifa. Amma da suka karhanta wannan sallah din misali a cikin mutane na masabobi shine Abu Hanifa, akwai Abu Hanifa da Imamu Malik wa zahaba Shafi'i ila jawazi salatu ma lahu sababun ka tahiyatul masjid. Amma shi kuma Imamu Shafi'i, wato kamar yanzu misali Abu Hanifa da Imamu Malik sun tafi akan cewa sun bi masaban Imamu Ali, Sayyidina Ali da Ibn Mas'udin akan cewa an karhanta ne ba haramci bane, karhantawa aka yi ba haramci bane. An fahimta? Abin da ake nufi da makaruhi misali shine ba a son kai abu, amma kuma in kai abun ba za a ce kai haramun ne kai tsaye. Abin da suka tafi akai kenan. To amma wa zahaba Shafi, shi kuma Imamu Shafi'i abin da ce ila jawazi salati ma lahu sababun ka tahiyatul masjid. Yace shi Imamu Shafi'i a mazhabar shi kamar tahiyatul masjid ai sunna ce, duk lokacin da zaka shiga masallaci a kowane lokaci in dai kana da alwala ana son kai raka'a biyu, shine tahiyatul masjid. To Imamu Shafi'i yace babu laifi zaka iya wannan a kowane lokaci in dai zaka shiga masallaci. Amma Imamu Malik da Abu Hanifa su suka ce gaskiya ba a so, makaruhi ne, ko da masallaci zaka shiga ko da kana da alwala, waɗannan lokutan guda uku da aka hana kada kai sallah a ciki. An fahimta? To shi kuma Imamu Shafi'i ya ce in dai masallaci zaka shiga to kuma kana da alwala kai wannan sallan ba matsala, in ji Imamu Shafi'i kenan. Sai yake cewa malahu sababun ka tahiyatul masjid wa sannal wudu'a wa sunnatul wudu'i fi hazaini alwaqtayn, da kuma sunnan alwala. Ana so mutum shi ma duk mutumin da yayi alwala ana son kai raka'a biyu shi ma in kai, in duk wanda ya riƙe wannan, kamar da manzo Allah ya faɗa wani hadisin cewa ba abu ne da yana ka shiga aljanna sai dai mutuwa. Wa zahaba al-Hanabila, Ahmad bin Hanbal shi kuma a yanda suka tafi mazhabansu ila hurmati tadawwu'i wa in kana lahu sababun fi hadain waqtayn illa rak'at at-tawaf. Yake cewa Ahmad bin Hanbal shi kuma yace haramun ne. Ku bambance abin nan, Abu Hanifa da Imamu Malik suka ce an karhanta. Imamu Shafi'i yace in abu ne misali kamar tahiyatul masjid da kuma sunnan alwala za ka iya sallah a lokacin babu matsala, Imamu Shafi'i. To shi kuma Ahmad bin Hanbal, ai wannan Ahmad bin Hanbal su kuma sun tafi akan cewa haramun ne kowace irin sallah ba a yin ta a wannan lokacin, ba a yin ta a wannan lokacin hatta wa in kana lahu sababun fi hadain waqtain illa rak'atayn tawaf, sai dai akwai raka'a biyu wanda aka yi misali kafin a fara tawafi, li hadisi Jubair, saboda hadisin Jubair bin Mut'im radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, ya bani Abdul Manaf, ya ku ƴaƴan Abdul Manaf, la tamna'u ahadan tawafa bi hadha albayt wa salla ayya sa'atin sha'a min laylin aw nahar. Saboda hadisin da manzo Allah yake cewa ya kira ya ce ya ku ƴaƴan Abdul Manaf, kada ku kuskura koda da wasa ku hana wani yin ɗawafi a wannan ɗaki na Allah, ko kuma ya ce zai yi sallah a kowane lokaci ya so, kuma a kowane lokaci ya ga dama, da daddare ne ko kuma da rana ne, kada hana shi. In dai a ɗakin Ka'aba ne zaka je ka yi ɗawafi, to wannan raka'a biyun sai ka fara su sannan zaka fara ɗawafi, kuma a kowane lokaci kake. To wannan shine suka yi abin nan ɗin. Insha Allah za mu tsaya a nan, karatunmu na gobe za mu shiga fa'ida abubuwa, shi malam zai mana summary ɗin abubuwan maganganun da misali mu ga wani magana ne misali take abin nan. To kun ga yanzu misali a taƙaice, misali a gurguje a ƙarƙashin wannan maganganu wayannan bayan Allah, misali a yanzu in kai sallah a cikin wayannan lokutan misali wanda manzo Allah ya hana, kaga kana bin masaban waye kenan? Masaban Imam Shafi'i, wanda ya ce misali in kayi alwala za ka iya sallah a wannan lokacin. An fahimta? In kuma ka ce makaruhi ne, kana bin masaban wa? Masaban Imam Malik da Abu Hanifa. In kuma ka ce haramun ne fa, kana bin masaban wa? Ahmad bin Hanbal. To duk wanda ka ɗauka kana da magabacinka misali a kai, Allah ba zai kama ka ba ko a gaban Allah. A hujjan addini abin da ake so misali, in aka samu wani saɓani ko wani abu misali, a samu cikin waɗanda aka yarda da su akwai wanda ya gabace ka kan wannan abun, kuma wanda ka yarda da shi ba son zuciya ba. An fahimta? Ko a gaban Allah misali aka tambaye ka abun nan, duk da yake su waɗannan a'imma din akwai wani maganan da suka faɗi, in muka gama wannan littafin za mu saka wancan littafin na siffatu salatin nabi ka annaka taraha min at-takbiri ila at-taslimi, siffofin sallan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin Imam Albani ya kawo duka sun ce duk mutumin da ka ga maganan da ya faɗi kuma kaga ta saba ma ayan alkur'ani ko hadisi, ya ce ka jefar da maganan shi, ka kama ayan alkur'ani da hadisi ka yi aiki da shi, ba ruwan shi. Ranar tashin kiyama ba za ka je ka kafa hujja da maganar shi. Kaga su riga sun bar da ta kawo ne. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Bari mu tsaya a nan, a kira sallah sai mu abin nan insha Allah. Jama'a za su yi haƙuri, wato karatu kamar zan ce menene ne ma zan buga misali da shi. Wani lokacin dole sai an samu gaban gurin tsayawa ne, wani lokacin za a wata gaban wani bayani yana da tsawo, wani kuma za a gan shi dan kaɗan ne dai da makamancin sa kanan gaba ɗaya. Mutane za su yi haƙuri saboda ɗan ƙarin lokacin da aka kaɗan, saboda gurin tsayawa ne wanda ba a samu ba gaskiya. Kamar mota ne misali, kana tafiya kana tuƙi da wasu wakanin gaba ɗaya, akwai waɗansu garurukan wani gurin ko an ce ka tsaya misali, kai ba ka san ba za ka tsaya a gurin ba, ko da fitsari kake ji ko ba haya ba za ka tsaya a wannan gurin kace za ka yi wannan abu. Muga misali yanzu kamar irin su hanyoyin da ake dai menene da ya kila akwai ko ɗan fashe ko wani abu misali, ko me yake damu ka wannan gurin, ba za ka tsaya wannan gurin ba. An fahimta? To shi ma karatu haka yake. Akwai gurin da misali wata gaba in ka ɗauko ta dole sai ka dire, in ba haka ba maganan ba zai ba da abin nan ba insha Allah. Muna fatan Allah ya sa mu dace, Allah shi kare taimakon. Gobe za mu tashi akan fa'ida in Allah ya yarda, sannan sai mu ɗora akan inda muka abin nan insha Allah. Ban sani ba in akwai mai ƙarin bayani ko kuma tambaya ko ɗaya ko biyu, sai a yi daga nan sai mu abin nan insha Allah. Jama'a sai a yi haƙuri, muna cikin lada ne gabaki da insha Allah. In kuma babu sai mu yi addu'a, mu fatan Allah ya datar da mu da daidai da aka faɗi. Wa alaikum salam.
Mala, idan yanzu kamar idan mutum yana cikin jama'a,
Na'am.
sai kasance akwai ruwa amma lokacin sai mutum ya yi sanyi yadda ruwa ba sun ta kan ruwa.
Na'am.
To akwai ina iya yin yawa ko kuma dai dole ne sai ya wanka?
Tambayar da mala yake cewa idan mutum yana da janaba, kamar wasu gurare, akwai guraren da ake tsananin sanyi kamar yanzu irin su Plateau, su Sokoto, yanki na Sokoto, yanki na Katsina, za ka ga ana matuƙar sanyi sosai da makamantan su haka nan gaba ɗaya. Kuma mutum ya tashi da janaba, kuma ƙila akwai ruwan amma babu hitan da za a iya ɗumama ruwan wanda za a yi wanka da shi, kuma ga lokacin sallar asubahi ya yi, ya mutum zai yi? Malamai suka ce abin da ya wajaba ma ka je kai taimama ka je kai sallan ka shine abin da yake. Domin wala tulqu bi aydikum ila tahluka inna Allaha kana bikum rahima, kada ku jefa kawunan ku a cikin abin da zai halakar da ku. Domin wannan daga wannan sanyi misali kai wannan abin na wannan lokacin, a zamanin manzo Allah haka ma ta faru. Akwai sahabin da janaba ta kama shi, kuma cikin wanda manzo Allah ya tura su yaƙi, to sai wankan janaba sai ya kama wani daga cikinsu. Da ya kama sai ya je sai ya nemi fatawan shugaban tafiyan, shi kwamandan yaƙi, cewa gashi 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 abin nan janaba ya tashi janaba fa, amma kuma gashi babu ruwa ko kuma akwai tsananin sanyi, ba zai iya wanka da ruwan sanyi ba. Kwamanda ya ce mai sai ya yi wanka dole, domin Allah madaukakin sarki ya ce mai yana cikin Alƙur'ani can cikin surtun ma'ida inda ya batun maganar wankan janaba da alwala da abubuwa da sallah misali, sai a yi wanka in dai janaba ta kama ka sai ka yi wanka. Haka ne je ya watsa ruwan sanyi a cikin jikin shi, kuma yana watsa ruwa sanadiyar mutuwan shi kenan. Da suka dawo suka faɗa ma manzon Allah ga abin da ya faru, manzon Allah ya ce kuka kashe shi? Ya ce na kumandan kai ka kashe shi. Hukuncin da ya bashi kenan. Sai mai ka kashe shi, ya sa baka ce mai misali kawai ya ce mama ya je ya sallar shi ba, ka ce sai ya yi wanka da ruwan sanyi dole.
Shine abin da yafi. Amma kuma abin da ake so ba a so ya kasance kai ko da wani lokaci ka san akwai sallan da abin da misali, amma ka dinga jawo ma kanka janaba misali ko da wani lokaci, a ce a sati a ce kai sallan asubahi misali ta zo ta same ka misali guda huɗu a cikin sati, a kaddara guda huɗu, a ce kai ko da wani lokaci kana da janaba a wannan lokacin, sai dai ka je kai taimama. Wannan kuma sakaci ne gaskiya, akwai ganganci a ciki sosai gaskiya, ba daidai ba ne. Allah ya sa mu dace. Ina tunanin shi kenan ko. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya wuce mana gaba a cikin lamuran mu. Mun salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna roƙonka Allah, muna tattali ga wannan salatin da muka ma annabinka ya Allah. Dan uwanmu musulmai wanda ba su lafiya Allah ka ba su lafiya, wanda suka riga ya mu da mutuwa Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu, Allah ka zauna mana da ƙasar mu lafiya, Allah ka zauna mana da ƙasar mu lafiya, Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi, Allah ka raba mu aiki da nashi na duniya da lahira. Wa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.